A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya da al'ummar da suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, abin da zan fara cewa a cikin wannan bayani da zan yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa masoya na lafiya, ya kuma dibanci al'amuransu, ya riko da hannayensu. Babu shakka na ga ƙauna tun daga cikin gida Najeriya har ya zuwa ƙasashen waje. Babu shakka ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Kuma wa inda nake muku bayanin nan, ina cikin ƙoshin lafiya kuma alhamdulillah. Kuma ina tabbatarwa da magoya bayana, ku kwantar da hankalinku, waɗannan mutane da yarda Allah sai sun zo hannu, domin manya-manyan mutane sun yi magana da manya-manyan lauyoyi da manya-manyan masu shari'a waɗanda suka ce ba za a bar wannan abun ba. Kuma alhamdulillah, ina godewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, domin shi ma ya samu damuwa kuma ya ce ba za a bar wannan abu ba. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna take magana cewa babu ruwanta, ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi, saboda ya tara 'yan ina da morewa, 'yan ina da kisa, saboda abin da isa shine jagoran 'yan ta'adda a siyasa, Uba Sani, kuma ya tara 'yan ta'addan siyasa wanda ike ba ni kaɗai suka farawa ba. Sun yi wa wata yarinya a Kaduna, suka yi mata takakkiya, sannan suka yi wani yaro ɗan kasuwa, shi ma suka yi masa takakkiya. Don haka maganar gwamnatin Kaduna ta fito ta ce ba ita ba ce, ƙarya suke yi. Kuma ka san mutane ne maƙaryata, mayaudara, wanda ba su san mutuncin mutane ba. Babu shakka Uba Sani, adawa yanzu na fara yi da kai, kuma ina so in tabbatar maka wannan ba za ka tsorata kwamanda ba. Ka je ka tambayi tarihin kwamanda, ni fa jikan NEPU ne kuma ɗan PRP ne. Dama mun saba gwagwarmaya, kuma gwagwarmaya ba ta yiwuwa babu jarumtaka, kuma ba ta yiwuwa ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ba zai jarabe ka ba. A ba taɓa yin wannan ba a rayuwar duniya. Lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowanne bawa gata a wajen Allah da ɗaukaka a wajen Allah, amma Ubangiji ya jarabe shi ba don baya son sa ba. Amma daga ƙarshe kuma duka mukiyansa sai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala isa sai da iga bayansu. Don haka ina gaya ma Uba Sani, magana da muke da kai, mutanen Kaduna suna da sun sani, suna Allah wadare da zaɓenka, saboda zaɓenka ba abin da yake kawo musu illa watan wahala da rashin jin daɗi da kuma baƙin cikin zaɓenka. Kuma dole sai na faɗa, tun da kake in ba da ne maka adawa kan mutum baka taɓa yi ba shekara guda. Sannan abin da muke maka magana, ka cika 'yan uwanka da gwamnati, babu wani, hatta 'yan siyasa da suka taimake ka baka taimake su ba. Wanda yake 'yan majalisar ka sun zama 'yan anshin shata, kwamishinoninka sun zama 'yan anshin shata, sannan sakataren gwamnatinka ya zama anshin shata, chief of staff ɗinka ya zama watan amshin shata. Ba wannan ya isa daga kai sai wannan ake kira kafu gwamna. Ban taɓa ganin gwamnatin banza, gwamnatin wofi ba irin gwamnatin Kaduna a ƙarƙashin Uba Sani. Kuma ina so in gaya maka Uba Sani, tam ɗaya za ka yi yanzu ma da a ce mutane kansu a waye ke, wallahi sai sun maka kiranyi, saboda baka da amfani. Mutum ne kai da baka san siyasa ba, mutum ne kai wanda baka san mutuncin mutane ba, mutum ne kai ɗan ta'adda a siyasa. Don haka ina tabbatar maka cewa kwamanda, kanka gani gangar jikin na baya. Kuma kamar inda ka sa aka yi mini, aka ci mutunci na, aka sa mun hankar da komai da komai, wannan hacca suka ce kan na sake magana a kanka, in na sake magana a kanka za su komo, za su ci gaba da kama ni. To ina so ka sake turo su, ina nan kuma a Abuja, amma ka sake turo su idan ka isa, kai ɗan halak ne. Kuma wannan ba za ta tsorata ni ba. Kuma Allah wadaran siyasar ka, domin dama kai ba ɗan siyasa ba ne, zaune gari banza ne kai a siyasa. Malam Nasiru ya ɗauko ka, babu wannan ya san ka, ibaka advisor, daga advisor ya ɗaure maka gindi, ka zama watan ɗan takarar sanata, ikoru kowa, iciyo maka primary election, iciyo maka secondary election.
Sannan kuma haka a gwamnan nan ba abin da ka sani da dan ta kai ne mutanen Kaduna ba za su zaɓe ka ba, domin baka da darajar da za su zaɓe ka, baka da mutuncin da za su zaɓe ka, baka da kimar da za su zaɓe ka. Kimar El Rufa'i ne, El Rufa'i ya ciwo maka zaɓe, amma saboda kai butuli ne a siyasa, ga irin bita da kulli da kake wa Malam Nasiru. Malam Nasiru ya fi ƙarfinka, waɗanda ma suke ziga ka Malam Nasiru ya fi ƙarfinsu, ballantana kai da ake cewa banza bazara nasara ya ga zagi a siyasa. Don haka ina so in tabbatar da 'yan Najeriya gwagwarmaya kwamanda yanzu ifara, kada hankalinku itashi. Duk mutumin da za a ce yau ɗan gwagwarmaya ne sai ya gamu da wannan. Don haka ina cikin ƙoshin lafiya kuma ina yaba muku. Allah.